Janar na gwamnati ne Muhammad Rufai Lawali ya soma miƙa ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta CNSP, kundin, inda ya sa masa hannu, wanda hakan ke tabbatar da cewa daga yau wannan kundin shine babbar dokar ƙasa wadda ta tsara tafiyar ƙasa, ta tsara yadda magabatan ƙasa za su tafiyar da jagorancin ƙasa, sannan su kansu 'yan ƙasa kundin ya tsara musu kyawawan halaye da ɗabi'un da ya kamata su nuna domin gina Nijar sabuwa. Haka zalika, wannan kundin ya tanadi cewa an ɗiba ma wannan mulkin na riƙon ƙwarya wa'adin shekara 5 cif nan gaba, ko da yake wa'adin na iya sauyawa idan har al'amurra suka daidaita a cikin ƙasa, musamman ta fannin tsaro ko kuma dangance da irin tsarin tafiyar ita kanta ƙungiyar ta IOS. Wannan kundin a matsayinsa na babbar dokar ƙasa ya karrama shugaban ƙasa, inda ya sauya masa matsayi daga matsayin shugaban ƙasa zuwa matsayin shugaban jamhuriya, wato Président de la République a Turanci. Sannan kuma ya ƙara ma shugaba Abdurrahman Tchiani galar girma daga gala Général de Brigade zuwa galar babban janar, wato Général d'Armée a Turance. Galar da ya zuwa yanzu ita ce gala mafi girma a Nijar, ma'ana babu wani soja da ke da wannan gala ta babban janar, wato Général d'Armée mai tauraro biyar sai Abdurrahman Tchiani, kuma a wajen wannan bikin ne aka sa masa ita. Daga yanzu shugaba Abdurrahman Tchiani shine shugaban illahirin hukumomin da ke akwai a cikin ƙasar Nijar, shine babban kwamandan rundunonin soja da jami'an tsaron da ke akwai a cikin ƙasar Nijar, sannan shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, a cikin jawabin da ya yi tuni kan cewa an haifi Abdurrahman Tchiani ne a shekara ta 1960 a Tukunus cikin gundumar Filingué, inda can ya yi karatun firamare, ya yi sakandare a Filingué da kuma Lycée Issa Korombe da ke nan birnin Yamai, kafin daga bisani ya shiga aikin soja a shekara ta 1984. Bayan ya kammala horonsa na farko a nan Nijar, sannu a hankali Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da karatu don zurfafa iliminsa ta fannin aikin soja a makarantun horon soja kamar a ƙasar Senegal, ƙasar Maroc da kuma ƙasar Mali. A nan gida Nijar, tsakanin shekara ta 1993 zuwa shekara ta 2011, Abdurrahman Tchiani ya riƙe mukamai da dama, inda ya yi aiki a rundunonin soja kamar a Agades, Gigimi, Dirku da Magaram da sauransu. Kana ya kasance a cikin tsare-tsaren wanzar da zama lafiya a cikin ƙasa da ma ƙasashen waje, inda ya aiki ƙarƙashin inuwar ƙungiyar yawo, sannan kuma ya yi aiki a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya kamar a ƙasar Cote d'Ivoire, a ƙasar Congo Democratic da kuma yankin Darfur na ƙasar Sudan, kafin daga bisani ya dawo ya yi aiki a cikin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin tafkin Chadi, inda ya ba da gudunmuwa ta fannin yaƙin da ake yi da ƙungiyar Boko Haram. To a tsawon wannan lokacin Abdurrahman Tchiani ya samu lambobin yabo da dama. Sannan a shekara ta 2011 shugaba Muhammadu Isufu na wancan lokacin ya naɗa shi kwamandan rundunar tsaron fada shugaban ƙasa, mukamin da ya ci gaba da riƙewa har ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2020.